Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu, Tabaraki Herbal Medicine Center. Channel ce da ta saba kawo muku magunguna domin neman addu'ar mutanen kirki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. A jama'a, ga mu ɗauke da wani sirri ne wannan na mallaka. Idan kana so ka mallaki wani ko ki mallaki wanda kike so ko ka mallaki wacce kake so, to ka daure ka aikata wannan aiki. To amma kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan gida namu, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu lokacin da muka ɗora. To farko dai yadda ake yi, za ka samu madubinka murabba'i, ma'ana mai kusurwa huɗu. Madubi mai kusurwa huɗu. Idan ka samu wannan madubi, ma'ana ya fidda kusurwa kamar gabas da yamma, kudu da arewa haka nake nufi. Yauwa, idan ka samu irin wannan madubin, za ka iya, ko da mai katako ne a jikinsa, za ka iya cire katakon, sai a wanke madubin, sai a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim. Za ka rubuta Yasin. Idan ka rubuta a cikin Hakim ɗin wannan mimun nan na ƙarshe, to shi ne za a buɗa, za a rubuta sunan wanda ake so a mallaka. To ana yin ne ƙafa bakwai. Idan aka yi ƙafa bakwai, sai a samu, sai a lashe, sai a shanye. Eh, ba sai an wanke ba, kuma za ka iya wankewa ka sha. To in sha Allahu idan aka yi wannan aikin, to in sha Allahu buƙata za ta biya. Ana ɗauka aikin ne kamar kwana 7. Eh, za a ɗauke shi kamar tsawon kwana 7. To in sha Allahu wannan aiki yana da kyau kuma yana da ƙarfi sosai. Mujarrabi ne. Ga waɗanda suke so a yi musu aiki na mallaka ko jawo hankali ko aiki a kan kasuwa, sukan iya tuntuɓar mu.